Mutum la'imi zaka iske baya iya haƙuri wajen bin Allah, shine ala aisar shay. Abu wanda yake mai sauƙin gaske ba zai iya haƙuri, babbar kasawa ce. Allah ka tsare mu, ka kare mu.
ويصبر على تحمل المشاق لهوى نفسه في مرضاة عدوه.
Zaka iske ya jure ma, ya yadda ya ɗauki ɗawainiya ya sha wahala. An gane ko? Shine almashaq. Li hawa nafsihi, don ya gamsar da son rai mara kyau zai haƙura ya yi, alhali abin kirki ba zai iya haƙuri ya ba da lokaci a kan shi ba. Kuma wannan zai yi ne fi mardati aduwihi, don ya farantawa abokin gaban shi rai. Saboda shaidan babban abokin gaba ne. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Na'am.
ولا يصبر في أدنى المشاق في مرضاة ربه.
Zaka iske ba shi da haƙuri wajen mafi ƙarancin wahala da cin kwakwa wajen neman yardan Ubangijin shi.
ويصبر على ما يقال في عرضه في المعصية. ولا يصبر على ما يقال في عرضه إذا أوذي في الله.
Zaka kan abin da za a faɗa dangane da mutuncinsa a kan saɓo, zai kau da kai, a yi ta faɗa, ya ta faɗa, a ce ku gan shi baya kula da sallah, bai damu ba. Ai shi ne haƙurin da yake nufi. Gashi nan shaye-shaye, zai haƙura da duk abin da za a faɗa, saɓo yake yi kuma yana bayyanawa, sai ya haƙura ya kau da kai ga abin zama. Amma ba zai iya haƙuri ba ala ma yuqalu fi irdihi idza udhiya fillah. An gane ko? Amma ba zai haƙuri ba idan da za a taɓa shi dangane da abin da shafi Ubangiji. Misali, inda zai bi Allah, ya ce kai kenan kullun sallah, kai kenan kana yaro matashi kana aje gemu, misali fa, kai ne kaje kake ɗage tufafi, sai ga tsorata. Aiwa.
في عرضه في ذات الله.
Kai zaka ga irin wannan ma mutum la'imi sai ce to ni gaskiya ma kira zuwa ga Allah na bari, tunda abin da mutane ba sa so. Sai ya gudu saboda gudun kar a caccake shi. Yanzu aka ga ai jairai sun fito da kalmomi iri-iri, sai a rasa waɗanda ake suka da cewa masu tsananin kishin addini, kafofi na yaɗa labarai. Of course akwai wanda suke da wannan muguwar fahimta, sun sauka daga karantarwar musulunci. Amma abin da su kafofi na yaɗa labarai na ƙasashen kafirai suke buƙata, su jefo kalmomin da so suke duk musuluncin ne ake sa kai mai hari. Ba ka riƙe addinin nan, ba kai ba giya, za ka tsara sallah, matarka za ta sa hijabi. To wannan fa ci baya ne. In dai har ka yarda da cewa za ka auri mace sama da ɗaya, a ka ci mutuncin ya mace. Sannan suka shigo da abubuwa na ja'irci irin su LGBT plus Q, ga sunan da yawa. To dan da 'yan ta'adda, bayan su ne kuma 'yan ta'adda number one. Ba ɗan ta'adda irin wanda zai raba ka da lahirarka, duniya mai karewa ce, ya ɓata maka lahirarka, ta'addanci an ƙure a wurin. To sai ka iske wasu da da'awar kai ya waye, ai an ci gaba, ka ga a wancan lokaci na magabata ne, inda zai zo Ibn ya ga wannan zamani namu, da ya ce la haula wala
ما يقال فيه.
Ya yarda a taɓa mutuncin shi in dai wajen bin son zuciya ne. Zai je gidan giya a yi dambe, karuwa a yi mata ɗan karen duka a karuwanci, ba ta damu ba, amma ta zauna a gidan aure ya mata wahala. An gane ko? Za ka ga misali ɗaya zai iya sukar rawani. Na ba ku misali ne. Sa wani riga ko ta lauya, ka ga mutum kamar dodo, amma yana wani ƙoboro-boro, yana cewa ai ci gaba ne misali. To duk wani abin da suka kawo na shegantaka kenan.
Kaga wata irin riga ka rasa mecece, dodo ne, ganzaki ne, oho. To amma yana alfahari fa da wannan, I am a learned. Ba ina nufin duk haka, na ba da misali ne kawai. In ba haka ba ai harka ce mai kyau da ya kamata mu shiga mu musulantar da ita misali. Amma sai ka iske an fi ba wannan muhimmanci, rawani kuma ce malam ba a sa rawani a nan misali, kuma musulmi ne. To da haka suka yaƙe mu. Wa kanka ya waye. Kuma sannan kamar da na faɗa ma ɗalibai mata ɗazun, wani wai shi Herbert Macaulay, ai akwai hotonsa a cikin kuɗinmu. Ranar 2 ga watan February a 1835 ya faɗa a majalisa Ingila, yake cewa su fa, ya ce kuna ganin mutanen nan Negroid, muke na da baƙaƙe, ai ba za su karɓi wayewar mu ba sai mun shigo musu da tsarin ilimi irin namu, yaranmu su fifita shi sama da nasu yara, ko ka yi Portugalanci, duk waɗannan ci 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 masu cin mutunci ne naka. Amma tun da ya zama larura sai ka yi, amma ka musul dinukum waliyati. Ina fata an gane ko? To shine malam ke bijiro mana da irin wannan yanayi. Kaga mutum ya je, kamar da ɗan Nasir ke faɗa, ya ce haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Ka iske yana fishi da an taɓa shi, amma a taɓa ubangijin shi baya cewa komai. Na'am.
وكذلك في هوى نفسه ومراده.
Haka za ka gan shi wajen son zuciyar shi da kuma muradinsa.
فهو أصبر شيء على البذل في طاعة الشيطان.
Za ka iske wallahi yana da tsananin haƙuri wajen ba da. Nawa ne aka samu inda suka ɗauki nauyin sarauniyar kyau, kuma ƙasashen musulmi ne? Nawa suka kashe ma misali ƙaddara miskinai da suke buƙata abinci a Filistin, nawa ne? Amma wajen aikin da yake ba daidai ba sun kashe dukiyarsu. Na'am.
ومراد النفس وأعجز شيء عن الصبر على ذلك في مراد الله، وهذا أعظم اللؤم.
Eh, wannan shine mafi girman lu'umi. Lu'umanci mai haƙuri ne ga barin bin Allah. Wannan in kana neman ci baya da kasawa, to babu irin wannan. Na'am.
فلا يكون صاحبه كريما عند الله.
Mai irin wannan hali ba zai taɓa kasancewa yana da mutunci gun Allah ba. Duniya ce ƙare yayinka za ka mutu.
نعم. ولا يكون.
Ka tsara karantarwa, kar ka bari misali jam'i kai hasarar shi, kar ka yadda. Kar a ce gari ya waye har rana ta faɗi baka karanta ko shafi na Ƙur'ani ba. Yi ƙoƙari ko da kawai kana tafiya ka dinga muzakara da ka. Harshenka kullum ya zama haka yake. To da irin wannan muke fata ka shiga cikin waɗanda za ce ina masu karamci a duniya, sai mu miƙe.
إن شاء الله.
Insha Allah. Shi wannan munafikin kuwa ya yi badakala sai ce ina ciki, a ce zauna ban da kai. To kaga wannan wulakanci ne. Allah kuma ka tsare mu, kare mu. Lokacin da ya kamata a tada sallah an kusa, mu je gaba ko?
ليعلم أهل الجمع من أولى بالكرم اليوم.
Madalla.
أين.